To masu sauraro, Mai ce ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Dean House kashi na uku. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Abbansu ya fito yana cewa zai je ya samu mahaifin Zainab domin su yi magana aurenta da kuma Zaharaddini. Yayin za mu ci gaba, kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Rufe idanunta ta yi tana murmushi suka yi dariya. Umma ta ce, "Ja'ira, ai gara dai da kuka haɗa kanku, Allah ya sa yin na Allah ne." Bahijja ce ta amsa, suka tashi suka kama ayyukan gida. Bahijja na bawa Zainab labarin sabon saurayinta. Zainab na ta dariya, ita ma tana bata labarin yadda take jin yayi Zan a ranta. Yini suka yi ba su da zance sai na samarinsu. Ƙarfe 3 sauran Abba ya shigo, suna baje a falo har da yayi Zan suna hira. Yanayin shigowar Abban ne ya sa su miƙewa dukkaninsu don alama ta zahiri ta bayyana ba lafiya ba. Hakan nan Zainab ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Umma ce ta katse shirin da cewa, "Abban su ya aka yi ne? Mun ga yanayinka na bayyana tashin hankali fa." Zama ya a kujera yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ya ƙara ɗaga hankalin kowa da ke gurin kenan. Can ya ɗago ya ce, "Anya Umma ba za a canza mana Shamsuddin, anya kuwa Umma ba a canza mana Shamsuddin a asibiti ba?" Da sauri dukkaninsa suka kalle shi, ya sharshe gumi ya ce, Da ya zo min da shirmansa na ƙi aminta, yanzu shine ya je Garko ya shirya wa Babba Tsalha ƙarya da gaskiya, har mai afkuwa ma ta riga ta afku." Da sauri duka suka sauke dubansu tare da cewa, "Me ya afku, Abba?" Cikin tsananin jimami ya ce, "Babba Tsalha fa bai yi bincike akan gaskiyar lamari ba, ya yanke hukuncin ɗaura auren Shamsu da Zainab. Yanzu Alhaji Aminu ya kira ni yake min wai Allah sanya alkhairi. Ban san ta mecece ba, sai nake tambayansa, ai ya ce min wai ɗana Shamsu mana da aka ɗaura a aure a masallacin Juma'a yanzu." Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ai jiri ne ya ɗebi Zai, duhu ya mamaye gurbin hasken da yake gani a idanunsa. Ya yi ƙasan luhu cikin yanayi na ficewar hayyaci. Abin da ya janyo dukkaninsu suka yo kansa kenan da mugun gudu. Abba na jijjiga shi, Umma na sallallami, Zainab kuwa da Bahijja banda kuka da kiransa babu abin da suke yi. Ganin babu alamar tashi a tare da shi ya sa Abba fita waje ya gyara fakin ɗin motarsa. Ya zo suka cicciɓe shi suka sanya shi a mota sai asibiti. Da azama likita ya fara duba shi, ya daɗe yana duba shi kafin ya ɗago ya dubi Abba ya ce, "Me ya ja masa wannan buguwar zuciyar na lokaci ɗaya?" Shi dai Abba ya kasa magana, sai girgiza kawai yake yi. Haka suka ci gaba da kulawa da shi. Can babban likitan ya ɗago ya ce, "Ai kuwa yiwuwar ya samu sauƙi, akwai yiwuwar ya samu sauƙi, amma fa dole ya kasance idan wani abu yake so, ko dai a bashi abin ko kuma a nesanta shi da wannan abin." Da yanayin damuwa Abba ya girgiza kai, lamarin ya takar masa bai kai ya takar masa da kai, bai san wani abu ɗaya da ya ce da zai iya cewa ya yi yanzu ba. Dole dai sai ya samu tukunna nutsuwa ta zo mishi. A ɓangaren Zainabu kuwa, tunda wannan baƙin labarin a cewar ta ya zo mata, take aikin kuka. Wannan wani irin lamari ne a duniyan nan? Wannan wani irin al'amari ne a duniya? Ba ta taɓa jin mutum mara hangen gaba da kuma adalci kamar Yayadin ba. Eh, kamar Yayadin ba. Ta faɗa masa ba ta son sa, ba shi ne zaɓinta ba. Maimakon ya ƙyale ta, shine ya je bi hanyoyin munafurci. Shi ma Malam Tsalha saboda lissafinsa bai dire ba, ya yarda ya ɗaura masa aure da ita. To wai ma shi meye nacinsa da kulafucinsa a kanta ne? Eh, a hankali take jin ninkin tsanarta na ƙaruwa a zuciyarta, tunda take ba ta taɓa ji da kuma ganin mutum mai son kansa kamar Yayidin ba. Shikenan yanzu ya rusa musu tsarinsu ita da masoyinta. Shikenan yanzu Yayi Zan ya fi ƙarfi na. Sake rushewa da kuka tai, tana da damar zuwanta ma duniya a mara sa'a, mara rabon farin ciki. Da gaske fa ta sarewa farin ciki a cikin rayuwar nan, domin Yaya Zan shine take jin za ta yi farin ciki tare da shi. Ita kam da Abba zai taimake ta, da ya tursasa Yayi Dini ya sauwaƙe mata auren nan na masifa. Wannan su ne kalolin tunane-tunanen da Zainab, wadda gama sarewa da tsammanin farin ciki a rayuwarta. Ba ita ba, hatta Umma wannan al'amari ya tsima ta, ta ma kasa furta ko kalma ɗaya da suna sabon sauƙi. Ranta ya kai ƙololuwar ɓaci da wannan tantirancin rashin albarka da Din ya aikata marainiyar Allah.
Tabbas za ta nuna masa kuskurensa, domin bai taɓa fusata zuciyarta irin wannan lokacin ba. To shi ma Abba matuƙa ya ɗauki zafi da Din, tunani irin matakin da zai ɗauka a kansa kawai yake yi. Da wannan damuwa duk suka yini babu mai wata walwala, ga Zain kuma a kwance a asibiti cikin halin jinya. Wannan yinin babu wanda bai ɗorar da daɗinsa da rashin daɗinsa ba. Jiran zuwan Din gidan kawai suke yi, har dare bai leƙo su ba, har ma daga ƙarshe suka rufe gidansu. Ko a daren da suka je suka kwanta, Zainab banda aikin kuka ba abin da take yi, kukan da ya sanya mata wani irin ciwo da ya sanya mata wani irin ciwon kai mai masifar zafi da ya haifar mata da saukar zazzaɓi. Bahijja banda aikin rarrashinta babu abin da take yi, amma kamar tana zuga ta ne. Sabuwar tsanar Din na ratsa ta, sassan jikinta na ayyana mata abubuwa da dama. Wajajen ƙarfe 10 wayanta ya fara neman agaji. Bahijja ta ɗauko, ganin lamban Yayidin ya sa ta kallon Zainab ɗin da ke ta cin ajiyar zuciya. Ta ce, "Yayidin ne fa ke kiran ki Zi." Wani uban dogon tsaki ta ja ba tare da ta ce komai ba. Kiran nasa ya katse, wani ya ƙara shigowa. Bahijja ta ce, "Ki ɗauka fa ki ji me zai faɗa miki." Banza ta yi mata, dama wayar ta ishe ta, ta karɓa ta danna ta a airplane mode, ta yi jifa da ita. Bahijja da ke zaune ta dube ta da sauri a fili ta ce, "Lallai kin ɗauka da zafi Zainab, ni a haukana sai nake ganin fa kamar kin zubar da dama kin zubar da makaman yaƙin ki ne, kin karɓi ƙaddarar ki a yanda ta zo miki. Ni ban ga abin ki a Yayidin ba, in ma kyau ne ai ya fi Yayi Zan ɗin, kuma kin riga kin san halin fa Yayidin, babu wani abu da zai rushe wannan auren sai ikon Allah." Har Bahijja ta gama surutunta babu kalma ɗaya da Zainab ta tofa, sai ma bargo da ta ja kawai ta lumshe idanunta. Irin abubuwan da suka faru tsakaninta da Dini suna ta mata yawo, tana matsa hawaye. Haka baccin wahala ya ɗauke ta, zuciyarta cike da tunanin halin da abin ƙaunanta Zan yake ciki. Washe gari ma bai zo gidan ba, sai yamma da ya taso daga aiki, yana tunanin irin masifar da zai je ya tarar a gidan. Gashi fiyar zai taki daga wayansa da ita ya fara haɗuwa a tsakar gidan tana amai, ya tsaya a kanta cike da faduwar gaba, ganin raman da ta yi, raman da ke tattare da ita a iya jiya da kuma yau kaɗai da bai ganta ba. Ta ji shigowarsa kuma ta ji ƙamshin turarensa, amma ko ɗagowa ba ta yi ba. Ta miƙe jikinta a mace ta juya da niyyar tafiya ta bar sa a gurin. Ta ji hannunta a cikin nasa, ta tsaya cak idanunta a ƙasa. Wani malolan baƙin ciki ya turnuƙe mata zuciya, wanda ya haddasa ma idanunta cikowa da ruwa. Lokaci ɗaya ta matso lokacin da ya matso da ita jikinsa ya ce mata, "Wai me yasa kira ma da amai ne?" Ɗagowa ta yi masa kallon da ya sanya shi sakinta daidai lokacin da Umma ke fitowa a falo. Ganin sa yasa ta ɗaura fuska, ya risina a ladabce ya ce, "Barka da yini Umma, ya gidan?" Harara ta watsa masa, ta nufi kicin ta zubo shinkafarta da miyar kwai na haɗin salat da haɗin salat ɗinta, ta koma falo. Murmushi yayi, dama ya san za a yi haka, ransa na raya masa. Ya bi Zainab ɗaki ya ga halin da take ciki, wata zuciyan kuma ta hane shi. Aiko ya nufi falon, ganin Abba a zaune ya sa shi sallama tare da shafa kai. Abba ya amsa tare da cewa, "Shamsuddini, dama kana gari?" Sake sosa kansa yayi, ya san magana Abba ya faɗa masa. Ya ce, "Wallahi Abba na shiga busy ne jiya, yau kuma na tashi da wani aikin gaggawa ne." Murmushi Abba yayi ya ce, "Haka ne, to ya aikin? In ce dai wanda aka fyaɗe ɗin ya tashi?" Yadda Abba ke yi masa magana kamar ba komai ya ba shi damar sakin jikinsa suka fara tattaunawa. Can ya shafa kai ya ce, "Dama Abba ina son idan zai yiwu a sanya ranar da za a yi biki da abubuwan da ya kamata a yi mata game da lefe da kuma sauran abubuwa. In ya so sai a bani list ɗin." Zuba masa idanu Abba yayi kamar bai fahimci komai ba ya ce, "Wacce Zainab ɗin ba?" Sun kuyar da kai ya ce, "Kakala mana." Murmushi Abba ya ce, "Au to haka ne, ai da ka san Zaharaddini ɗin bai samu aiki ba, to so nake na buɗe masa shago a kasuwa, in ya so sai a yi magana auren, ko da yake kai ma ka ce ai wani abu za a yi yanda ka ce ɗin." A sanyaye Dini ya ɗago ya ce, "Abba, na yi tunanin ba Malam Tsalha ya kira ka jiya ya yi maka bayanin yadda abubuwan suka juya. Wallahi Abba na fi zan buƙatar Zainab, na fi sa cancantar mallakarta, shi yasa ba na ga kun kasa fahimta ta. Da na ga kun kasa fahimta ta, na je na same shi ya fahimci abin da nake so ku fahimta, har ma kuma ya bani damar ba da sadaki aka ɗaura aure na da ita. Aka ɗaura aure na da ita." Murmushi Abba ya ce, "To ai shi To ashe haka aka yi, ai bamu da masaniyar komai, turƙa shi, yanzu kuma gashi ba kai ne zaɓin mu ba, kuma ba kai ne ra'ayin mu ba, sannan gwaninmu ma duk ba kai ba ne ba akan Zainab ɗin, ita ma kuma ba kai ne zaɓin ta ba, ya kenan za a yi? Tunda Din ya ga yanayin da Abba yake magana da shi, gumi ya soma karyo masa, tabbas ya shiga uku har tara ma, domin babu wata alama da ke nuna Abba zai fahimce shi. Ɗagowa ya kai dubansa ga Umma da ke zaune tana juya remote a hannunta, ya ce, "Umma." Ai ɗaga masa hannu dai, idanunta akan TV, ta ce, "Kar ka sani al'amarin da ban isa ba, ka yi yadda kake so Shamsuddini, kai ma Allah zai maka yadda ya dace. Ga dai Zainab can kwance a ɗaki dalilin ka, ga kuma Zahraddini can a asibiti shi ma duk a saboda kai." Cikin kaɗuwa ya ce, "What? Umma, wani asibitin?" Kallonsa ta yi ta kawar da kai tare da miƙewa ta bar gurin. Ya jima zaune zuciyarsa na kai kawo, sannan ya miƙe a saɓule ya ce, "Shikenan Abba, bari na je na duba Zainab, sai na je na gano Zahraddin ɗin." Har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayo murya Abba yana cewa, "Kar ka shiga ɗakin yaran nan, sannan shi ma Zahraddin ɗin ka share, ba sai ka je yi ba, zai ji sauƙi." Cak ya tsaya, gabansa na faɗuwa, da gaske su Abba fa suke yi. Rausayar da kai ya fice jikinsa a mace. Ya ji kamar zai fita, ya ji kuma ba zai iya ba. Komawa ya buɗe ɗakin, har ya ƙarasa ya jiyo muryar Umma na cewa, "Kar ka shiga ɗakin nan ba, ka fice min a gidan nan kafin ka ƙara fusata zuciyata." Bai yi mata musu ba bare gardama, ya fice a gidan. Ya jima zaune a mota, da ƙyar ya ja mota ya nufi gidansa. Ya yi fakin ya fito ya nufi cikin gidan, bai tarar da kowa a falon ba, hakan ya bashi damar nufar ɗakinsa. Ya kai step ɗin ƙarshe muryar Nafisa ta katse shi da cewa, "Dama kai nake jira Din, ashe haka ne abin yake, kai ma duk sunan ku ɗaya da sauran maza Din, ni ka munafunta, ashe dama da ka kawo min Zainab ka kawo ta ne a matsayin kishiyata, ka cutar da ni, kuma zaka tabbatar da ka cutar da ni, bashi ka ci wallahi, ba zan hana ka Zainab ba, amma fa ka jira zuwa da kuma zuwa, ka jira zuwan da zowar." Murmushi yayi ya juya ya kuma dube ta ya ce, "Kar ki ɗaga hankalinki ki sawa kanki wani ciwo Nafisa, ban yi miki alkawarin zan zauna da ke ke ɗaya ba." Bata bashi amsa ba, ya banka ɗakinsa. Ta ciza leɓe tare da yarfa hannu ta ce, "Mu zuba mu gani, wallahi kowa ya yi min sai na yi masa." Tunda ya shiga ɗakin yake ta kaiwa da komowa. Ya kira wayar Zainab ta fi sau 100 daga jiya zuwa yau, amma ba ta ɗagawa. Abin ya fara girmewa tunaninsa. Zama ya tsara mata text. Tana kwance tana zubar hawaye ta ji shigowar text ɗin a cikin wayanta. Ta juya ta ɗauko wayar ta buɗe. Saƙon ganin lambar ne ya sa ta jan tsaki, ta sake lafewa kawai ta ajiye wayar a gadon. Zuciyarta na ta farfasa, Zain kawai take son gani, gashi ya fi ƙarfinta. Likitansa ya ce ba a buƙatar ta a kusa da shi. Wannan abu na yi mata suya a zuciyarta. Inda ta san wata mafita da ta bi don ganin muradinsu ya cika, tunda ita ma ɗin Zain shine zaɓinta, shi kaɗai take so a zuciyarta. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Ƙarar shigowar wani saƙo ce ta sa ta jan tsaki ta buɗe, cikin ƙunar zuciya ta fara karanta saƙon. "Na sani ni mai laifi ne a wajen ki ƙanwata, sai dai ina mai kwantar da kai domin baki haƙuri, ki karɓe ni a matsayin zaɓin da Allah ya yi miki, ba wanda kika yi wa kanki ba. Zainab, kada ki wahalar da ni, ina son ki da gaske, wallahi ba sha'awa bace kamar yadda kike tunani, sai dai ina ji a raina ke ce zaki iya da ni a yanzu da na san kaina. Zainab, ƙarfin filin nawa ya zarce tunaninki. Kin sa ni tunda kin sani tunda kin ɗan san wani abu a game da ni. Please ki bani dama, don Allah ki manta da wani Zain." Wani mashin takaici ne ta ji ya caki zuciyarta, bata san sanda ta ɗauki hannu ta rubuta masa, "Ya fi ka cancanta, azzalumi kawai mai son kansa." Duk da ba kalma mai daɗi ta faɗa masa ba, sai da ya ji sanyi a zuciyarsa. Ya ja numfashi tare da rungume wayar a ƙirjinsa, yana jin ƙamshin turaren Challenge da Zainab ta fi amfani da shi yana ziyartar hancinsa, har wani lumshe idanu yake yi saboda shauƙin son kasancewa da ita. Wannan daren bai yi bacci mai daɗi ba. Nafisa kishi ya hana ta zuwa gare shi. Zainab kuma dama ita ya san sai ya yi aiki a kanta. Sauƙinsa ɗaya ɗaya da ke tana zuwa mai biyu ke zai samu damar ganinta idan ya so. Washe gari Zainab ta sake tashi, jikinta ya yi tsanani don ko tsakar gida ma bata fito ba. Wajajen ƙarfe 10 ya shigo gidan.
Cikin sa'a kuwa babu kowa sai Zainab da Bahijja a ɗaki. Hakan ya bashi damar shiga ɗakin da sauri. Ganin haka ya sa Bahijja miƙewa tana gaishe shi. Ta fice. Ya ja ajiyar zuciya ya matsa ga Zainab ɗin da ke kwance tana numfarfashi. Ya janye hijab ɗin da ta ƙudundune da shi. Da sauri ya firgito ta yana cewa, "Subhanallahi, zazzaɓi mai zafi haka little, me ya kika sa a ranki ne?" Bai san ta farka ba sai da ya ji tana ƙoƙarin janyewa, ya ƙara ƙanƙame ta ce, "Please ki bari, me yake damun ki ne? Eh, mijinki likita ne fa." "Ubanka ke damunta, Shamsu, ka ji ko? Na ce ubanka ne ke damunta, ka ji ko? Na ce har da uwarka ma duk suna damunta. Za ka tashi ka fice ko sai na rotsa maka kai da muciyan nan?" Eh, tana maganan tana ƙarasa shigowa ɗakin. Ganin taɓarya a hannunta bai sa ya firgita ba, sai ma ƙara riƙe Zainab ɗin da ke ta ƙoƙarin ƙwacewa yayi, yana shirin yin magana ba tare da yayi aune ba. Aiko ya ji ta kwaɗa masa aka, aiko jini yayi tsartuwa ya fallasa jikin Zainab, wadda ta miƙe da sauri ta ce, "Kai Umma, me haka?" Faɗuwarsa ce ta janyo Bahijja da ke shigowa ta saki ihu ta ce, "Shikenan Abba, shigo ka ga Umma ta kashe Yaya Din, mu kan mun shiga uku, mun lalace." Aiko da gudu Abba ya ƙaraso ɗakin ya faɗi a gaban Din yana cewa, "Ya subhanallahi, Amina, garin yaya zaki buge shi aka haka?" Ita dai Umma, saboda yadda take mugun jin haushin Din, juyawa ta yi ta fice. Abba ya kinkime sa ya fice cikin tashin hankali. Suka nufi asibitin da yake aiki. Ganin babban likitan nasa cikin critical condition ne ya sa likitoci rufuwa a kansa, suka fara duba shi tare da yi masa iya bakin ƙoƙari wajen ganin matsalar bata girmama ba. Har dare wajen 8 sannan ya farka, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kansa. Jinsa a ɗaure ya sa shi tuno da abin da ya haddasa masa ciwon. Ya ciza leɓe, zuciyarsa cike da ƙunci. To shi wai me aibinsa don ya cika wa zuciyarsa burinta? Motsin da ya ji ya sa shi buɗe idanunsa. Ganin Abba ne ya sa shi kafe shi da manyan idanuwansa. Ya tako fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Ya jikin naka?" A sanye ya amsa da cewa, "Da sauƙi, Abba." Shiru ta ci gaba da gudana, can ya kawar da shirin da cewa, "Ku yi haƙuri Abba, ku daina fushi da ni akan Zainab. Wallahi zan bata rayuwa mai inganci fiye da wacce kuke yi mata tunani a gurin ɗan uwana." Zuba masa idanu Abba yayi yana dariyarsa ta manya. Ya juya ya ce, "Tun da ka samu bakin magana, ni zan tafi gida, mu kwana lafiya." Abba bai jira cewarsa ba, ya yi ficewarsa, ya furzar da iska, ya yunkura ya miƙe, jiri na ɗibansa, ya fice daga ɗakin. Nurse ɗin da kuma sauran ma'aikata suna ta yi masa sannu, baya iya amsa saboda zuciyarsa ba a daidai take ba. A Napep ya je gidansa, ko da shigarsa bai ga kowa a falon ba. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa ya kwanta, ransa duk a jagule, ya rasa gabar laifinsa a cikin abin da ya faru. Bai ga abin da zai sa don ya auri Zainab iyayensa su juya masa baya ba. Bude ƙofar da ya ji ya sa shi zuba wa ƙofar idanu. Ta shigo sanye da hijab a jikinta, idanunta a kansa, tana kallon uban naɗin bandejin da ke a kansa. Ta isa tsaye gabansa ta ce, "Accident kai ne?" Kawar da kai ya ci gaba da tunanin abin da zai fishe shi. Ta zauna a kusa da shi ta ce, "Ina amaryar taka?" Sake buɗe idanu ya rufe. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya ishe ni haka, ki bar ni da abin da ya dame ni, kar ki ƙara min ciwon kai." Dariya ta tuntsire da ita ta ce, "Abin dariya, ango mijin amarya, wane ciwon kai kuma zan ƙara maka? Kada kake da amarya sabuwa dal, wane ciwon kai ke gare ka?" Tsaki ya ja ya shige bayi, da gaske baya buƙatar surutu. Ita kuwa ficewa ta daga ɗakin, ta ɗauki wayarta ta kira Zainab da ke kwance a falo tana karɓar yanayi. Kamar ba za ta ɗauka ba, kawai dai ta daure ta ɗaga da sallamarta. Amsawa Nafisa ta yi da cewa, "Amin, ƙaramar mayaudariya munafuka, wato dama aikin da kika zo kenan ki aure min miji ko? Tabbas kin shammace ni, ban ankara da hakan ba, amma dai ki sani duk abin da kika gani ke ma ya zama shiryayye a gare ki, kuma dai in dai mijina ne to dole ne ki bar man abina. Zainab, ban taɓa tsanar wata halitta kamar yadda na tsane ki ba, kuma bana jin zan taɓa tsana. Kin ga kenan za a buɗe sabon shafi, ni ce matar gida, ke kuma kamar yadda kika bar gidan nan to ki rubuta ki ajiye, kin bar gidan nan ne har abada, domin ba za ki shige sa da sunan mata ba." Duk da ba kowace kalma Zainab ke ganewa sosai ba, domin kalmomin sun taɓa zuciyarta, ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Allah sarki, ki yi haƙuri Anti Nafisa, ban taɓa hasaso hakan za ta faru ba ko a mafarki, kuma ban yi zaton faruwar haka ba. Kazalika ban zo gidanki don mijinki ba, sai don taimakon mijinki, don sai Taimakon ki. Mijinki bai kai ba, baya da nagartar ma da zan yi munafurci don mallakarsa. Da wannan nake ƙara baki haƙuri da kuma shawarar ki ƙara wa mijinki tsaro. Kashe wayan ta Bahijja da ke kallon ta ce, "Wannan matar da bakin kishi take fa. Ita an faɗa mata ma son mijin nata ake yi." Murmushi dai ta ce, "Haka take tunani ba, har wani alwashi take ci. Bonono, wallahi Bahijja, ban taɓa son Yaya Din ba, hasali ma ya dasa min ƙinsa fa da ganin baƙinsa a raina." Rausa yadda kai Bahijja ta ce, "Za ku daidaita ne, akwai dacewa fa a lamarin." Tsaki dai ta juya ta yi kwanciyar ta, tana ganin kiran nasa da kuma saƙonninsa duk ta yi banza da su ta share. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Kwanaki 10 Zain ya yi a asibiti suka dawo gidan ba don ransa ya daina kunci ba. Duk yadda Zainab ta so ya bata dama ya ki bata, haushinta yake ji da ganin duhunta, gani yake yi kamar ita ce ta bawa Din damar zuwa a ɗaura masa aure, shine take son raina masa hankali bayan ta yaudare shi. Ta yi kukan zuci, ta yi na fili akan wannan wofintarwar da masoyin nata ya yi mata kuma amininta yake yi mata. A daidai lokacin ne kuma suka koma makaranta. Wannan komawa ba ƙaramin daɗi ta yi wa Din ba, tunda ya rasa damar ganin Zainab kwata-kwata, ko jinta ko gidan ma ya je baya samun daman ganin ta, tana ɗaki kuma Umman ma ta kasa ta tsare. Matuƙa yake son kasancewa da matarsa, amma ya rasa damar haka. Daga Umma har Abba babu wani wanda yake sauraron sa. Shi kam Zain gaba ce ma ƙarfi, gaba ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, ko kallo baya samu, ba ta samu daga gare shi. Ana haka Abba ya gama shirya wa Zain barin ƙasar domin ƙaro karatu, duk don ya samu ya ɗan wanke masa zuciya. Shirye-shiryen tafiyarsa sun kan kama, Zainab duk ta damu. Babban burinta ko da ba zai sake sauraron ta ba a baya, to dan Allah ya kasance ya bata dama ɗaya ta wanke kanta a gurinsa, amma abin ya faskara. A wannan yanayi ya ɗaga zuwa birnin London don ƙaro karatunsa. Ran Zainab a jagule, washe gari ta ji labarin tafiyarsa ta tafi makaranta. Tunda ta je bata iya tsinana uwar komi ba, sun sami interval kowa ya fice amma banda ita da ta zuba uban tagumi take ta tsiyayar hawaye. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta an sanya hankicif ana share mata hawayen da suke fuskan nata. Ta sauke numfashi tare da ajiye idanunta a kansa, shi ma idanun nasa cikin nata. Ya ja ajiyar zuciya ya kama hannunta ya miƙar da ita, ta turje tare da rushewa da kuka. Ya ja ta da ƙarfi ya cilla ta a mota ya rufe, ya zagaya ya shiga. Zuciyarsa a safafe fisgi motar da ƙarfi ya fice. Ta riga ta fara tsinkewa da tsoronsa. Ta shiryawa duk abin da zai zo mata da shi, ta ci alwashin hana masa jin daɗi in dai da ita ne. Amma me, a yau ta kasa hasala komai. Har suka je wata unguwa mai kyau da tsari, ya yi hon jikin wani gida, aka buɗe masa gate ɗin ya shiga, ya yi parking ya fita, ya zaga ya buɗe mata ya kamo ta, ta fito ya ja ta babu musu har cikin falon, ya mayar da ƙofar ya rufe tare da tsayawa a jikin ƙofar ya zuba mata idanu. Ita ma shi take kallo da idanunta da ke ta zubar da hawaye. Hannu ya sa ya shafi sajensa ya fara takowa a natse zuwa gare ta, ya zauna akan kujerar ya kwantar da kansa a kafaɗar kujerar ya ce, "Wash Allah na." Jiyowa ta ta dube shi, tana son yin magana amma wani abu da ke tasowa zuciyarta ya hana ta iya motsa bakinta, har sai da shi ya katse shirin da cewa, "Nan shine gidanki, zaki fara rayuwa a cikinsa kamar yadda kowace mace ke rayuwa a gidan mijinta." Da mugun sauri ta dube shi ta ce, "Ya Din." Ɗaga mata hannu ya ce, "Haka na faɗa, kamar yadda kika ji ya rage naki, ki saki ranki ki mori lokacinki ko kuma ki ƙuntata kanki ki yi wasa da lokacinki. Babu ruwan Shamsuddini, babu ruwan Shamsuddini, hakan ba zai rage ni da komai ba." Ya ƙarashe maganar yana miƙewa. Ta gefen ta ya wuce ya nufi kicin ɗin. Bai jima sosai ba ya fito ya dube ta, ya kuma nufar step na bene ya shiga ɗakin da ya ware domin kansa. Ya cire kayan jikinsa ya sako shirt da kuma tirikwata ya sake fitowa. Ya iske ta a jikin ƙofar tana murɗa handle ɗin. Bai yi mata magana ba, ya shige kicin ɗin ya fara abin da ya sa kansa. Tun tana tunanin ƙofar za ta buɗe har sai da ta haƙura ta koma ta zauna. Ƙamshi ya gauraye ko ina na falon. Can ya fito yana tsane hannunsa da tawul. Ya dube ta yi murmushi ya sake haurawa ciki. Ya fito ɗauke da wani kwali ya aje a dining ya buɗe, tarkacen kayan dinner set ne Ya ɗauki abin da zai ɗauka ya ajiye, ya mayar da su kicin ɗin, ya fito hannunsa ɗauke da warmer babba, ya ajiye tare da zama, ya buɗe ya fara zubawa a plate ɗin. Shinkafa ce fara da ya haɗa ta da tarkacen su green beans da carrot, ta yi kyau sosai, sai miyar kifi, sai ƙamshi take yi. Gefe kuma farfesun kayan ciki ne shi ma zai zuba. Tururi yake yi, sai haɗin salad ɗin da lemukansa kala-kala. Sai da ya gama haɗa komai sannan ya kira sunanta. Tana ji bata amsa ba, ya san dama ba lallai ta kula shi ba. Hakan ya sa ya ɗauki abincin ya nufe ta, ya zauna a gefenta, ya ɗibo da cokali ya kai mata bakinta. Ta kawar da kai tare da tura hannunsa. Hakan ya haddasa wa abincin zubewa. Ya yi murmushi ya sake ɗebo wani ya kai mata, shi ma ta zubar. Zuciyarsa ba ta da wuyar hasala, duk da cewar yana son yi mata mu'amala mai taushi ko don su samu su fahimci junansu shi da ita, domin ya sani rashin samun haɗin kanta shine zai janyo faruwar komai. Aje cokalin ya sauke abincin ƙasa, ya damƙo ta da hannunsa. Ta rintsa idanuwanta da sauri, gabanta na faɗuwa. Ta ji ya haɗe bakinta da nasa. Wata irin faɗuwar gaba ta rinka shigarta, tana ta kiciniyar ƙwacewa, abin ya gagara, sai ma sake shigar da ita da ya yi jikinsa. Sai da ya tsotsi bakinta sosai sannan ya janye nasa, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Da za ki ci abincin nan fa da kin taimaki kanki, amma kina neman dagulawa kanki lissafi. Babu abin da hakan fa zai ja miki sai shigar da kanki cikin sabuwar matsala." Hararsa ta yi, ya damƙe ta ya ce, "Ki daina hararar mijinki fa, babu kyau, kin san yin haka." Yana yin magana yana zura hannunsa a cikin jikinta. Aiko ya yi sa'ar ɗaga riganta ya ɗago, suka haɗa idanu. Ta zura masa, ta girgiza masa kai, ya kawar da kai tare da sake tura hannunsa a saman bra ɗinta. Ta ture hannun da sauri ta ce, "Ka bari zan ci abincin yayi din." Murmushi ya zara hannun nasa ya ce, "Okay, maza ki ci." Aiko dama mutumin da ke neman tsira, macen da ke neman tsira, hakan ta rinka tura abincin yana tsiyaya mata lemo, shi ma yana ci. Ta ci da kirki sannan ta ajiye cokali, ta miƙe. Ya ɗago ya ce, "Ina za ki je?" Idanunta ne ya sake kawo ruwa. Ta ce, "Ka bar ni na tafi gida, yamma ta yi, na san yanzu Umma tana can tana jiran dawowa ta." Miƙewa ya ce, "Okay, ina zuwa." Ciki ya shige da sauri. Kamar daga sama ta ji yana kiranta. Cike da tsoro ta nufi saman, tana shiga ta ji ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya dubi agogo ya ce, "Yanzu fa 6:30, ina raye ina duniya matata ta bar gidana ta tafi gidan wasu? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Ga ɗakin ki nan, ga nawa, duk wanda kike so ki shiga ki yi alwala ki zo ki yi sallah. Mu tafi na samo miki kayan da zaki sanya kafin lefen ki ya haɗu." Za ta yi magana ya sanya hannunsa a saman bakinta ya ce, "Bana so, bana son gardama, kin sani, ki bar ni da su kawai. Kar ki sanya kanki a wannan rigimar, ki yi ƙoƙari ki yi abin da ya dace a gidan aurenki kawai, shine aikinki." Ficewa yayi ya bar ta tsaye sororo, ganin bata da wata mafita ga yadda unguwan yake, ya fara aiko ladanin unguwan ya fara rangada kiran sallah. Ya sa ta tura ƙofar bayi ta shiga ta ɗauro alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya ta tayar da sallah. Zama ta yi tana tunanin mafitarta. Ya buɗe ƙofar ya shigo. Daga bakin ƙofa ya ce, "Taso mu je." A gajiye ta kawar da kai, takaici ya taso masa, baya son musu ko kaɗan, hakan ya sa shi hasala. Ya fice daga ɗakin, ya ɗauki key ɗinsa a falo, ya fice a gidan tare da kulle gate ɗin a waje. Ta yi ajiyar zuciya tare da ɗauko wayarta ta kira layin Umma. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, "Gidan uban wa kika shiga Zainab har dare daga makaranta? Kina ina ne?" Sai yanzu wani kuka mai ciwo ya ƙwace mata. Ta ce, "Yaya Din ne Umma, ya je makaranta ya sace ni ya kawo ni wata unguwa. Na yi na yi ya bar na taho gida yaƙi. Ƙarshe ma ya ce wai kar na kuma yi masa maganar gida." Salati Umma ta sa ta ce, "Yanzu yaron nan abokan wasansa ya mayar da mu, shine da muka hana shi ganin ki ya canza dabara, to kuwa tabbas zai raina kansa. Bari abban ku ya shigo." Cikin kuka ta ce, "Don Allah Ummi, ki yi wani abu, wallahi tsoro nake ji." Fita ta ji an fit, ta ji an fisge wayar. Ta ɗago, ganin sa janye da akwati ya sa ta shiga hayyacinta. Aje akwatin yayi, ya buɗe wayar, ya zara layin, ya cilla a aljihunsa, ya jefa wayar cikin wannan bed set. Ya ɗago ya zuba mata kasalallun idanunsa tare da tsugunawa ya buɗe akwatin, ya ɗauko wata riga ya ce, "Wannan ita zaki sanya. Dan kin ga dare ya fara nisa, ki je ki wanka. Kar ki bari na dana ganki a nan a tsaye. In na dana ganki a tsaye a nan wurin, to ranki zai ɓaci sosai." Cikin cire rai da samun wata mafita ta miƙe ta nufi bayi, ta cire kayanta ta fara wankan kamar yadda ya umarce ta. Bayan ta gama ta ɗauro tawul ta fito. Bayan ta fito ta ɗauki kayan hakan nan Da ya bata damar shiryawa ta ga baya nan, hakan ya bata damar shiryawa a nutse. Da ta zo sa rigar ne ta raina kanta, ita kan ba za ta iya sanya wannan rigar ba ko giyar wake ta sha. Hakan ya sa ta mayar da ita, ta ajiye, ta sa hijab ɗinta, ta zauna a saman dressing stool ɗin. A haka ya shigo ya tadda ta. Ya jima yana kallon rigar da ya bata kafin ya ɗauka ya ce, "To ko sai an taimaka miki zaki saka ne?" Eh, bata jiyo ba ta ko kalle shi ba. Ya matsa, ta yi saurin miƙewa ta yi baya, ya sa hannu ya cafko ta da ƙarfi, ya zara hijab ɗin tare da fincike towel ɗin. Ta kuwa durƙushe da sauri, ta dunkule a waje ɗaya. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Gara a raba rainin nan, tunda dai yanzu babu sauran kalma a bakinki da zaki faɗa min." Kada ku manta, masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. A nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na huɗu. Ta ku Muhibbat, na gode.